Ya faɗa haka, mai girma gwamna?
Ya faɗa.
Ya ce tun da ake Najeriya ko tun da ake shugaban Najeriya ba wani ya amfani arewa kamar Tinubu. Yanzu so yake ce Tafawa Balewa da Ikayen Jidan, Ahmadu Bello University Zaria da Sardauna igina ta, Kaduna Polytechnic da Sardauna igina ta, da Teaching Hospital na Shika da Sardauna igina shi, da ayyukan da Balaraba Musa ya yi ina gwamna, ƙananan hukumomin Katsina da Kaduna, a lokacin ana Kaduna, kowace ƙaramar hukuma yadda aka kai mata masana'anta da take sarrafa rairayi, ta yi gilashi, a yi kayan tumatir. Duk Balaraba Musa ya yi wannan. Duk shugabannin arewa nan, su Janar Gowon da ya shekara 9, aka zo aka yi Ahmadu Bello Stadium, aka yi gurin dandalin taro na Ahmadu. Duk waɗannan waɗanda suka yi waɗannan ayyukan, yanzu mai girma Uba Sani so yake ce duk Tinubu ya fi su. Kuma na tabbatar maka bai fito ya gaya maka abu ɗaya da Tinubu ya yi a Kaduna ba. In kuma ya isa, mai girma gwamna ya isa, na kawo Ahmadu Bello Stadium, na kawo ABU Zaria, na kawo Polytechnic. Shi kuma dan Allah, dan girman Allah, mai girma gwamna, kafi ni iya siyasa, kafi ni sanin siyasa, ka nuna min abu ɗaya kamar waɗannan abu biyun da na faɗa wanda Tinubu ya zo iyo a arewa.
Ya dai bayyana daga cikin gudunmuwar da aka yi inganta harkar noma, har gashi yanzu gwamnatin jihar Kaduna a karo na uku ta sake raba takin zamani kyauta ga manoma, kamar yadda ya ce ba taɓa samun gwamnatin da ta raba taki kyauta ba. Ya kuma sake wannan ikirari a lokacin da ake kaddamar da hanyar a Birnin Gwari. Duk waɗannan ba cewa yanzu haka ma gwamnati tarayya ta sa halewa jihar Kaduna yin aikin titin jirgi ɗinnan na cikin gari.
Dan Allah Shine duk gwamnan ya faɗa. Yanzu ba a watan Ogas muke ba, watakil kai ba manomi ba ne. Duk wanda ike noma a watan Ogas, lokacin da ake tsinkar ruwa, ba yanzu ne ya kamata a bashi taki ba. Kamata ya ce manomi yana da takinsa a cikin ɗakinsa a kusa da guraminsa, lokacin da zai ɗauki fartanyarsa da abin nomansa ya tafi je ya raba taki, yana yin ganaka, ka san ganaka dai muna yara. To kamata ya ce ga takinka, ga irin shukanka, ga gonarka. Tun watan Mai ya kamata a bada takin. Ai Isa Ashiru Kudan yayi wannan bayanin cewa ina taki yake, ina maganin kwari yake, ina maganin feshi yake, ina kuɗi da za a tallafa manoma yake. Ko shi manomi sai dai kawai noman ya sayar, kuma ma an yi noman an sayar. Gwamnati ta kawo abinci daga ƙasashen waje, mu kullum sai dai mu ɗauki dalolin mu mu je mu siyo abinci. Amma ga manomi ya noma masarar, ya noma alkamar, ya noma geron, ya noma dawar, ya noma shinkafar, amma ya zo buhun dawa ɗaya ko buhun masara ɗaya ko buhun shinkafa ɗaya ba zai sai taki ba. Wata irin manufa? Kamar suna magana kamar ba magana suke yi ba. Yanzu a yi zancen hanya a gurin APC, daga Kano na taho, in ka to daga Kano in ka wuce ko kuna dan gora ne, an rufe hanya ɓangare guda ɗaya. Da fa an yi ta an gama ta, an ce an gama, har kun minista ya zo ya duba. Yau suna nan sun kankare ta gaba ɗaya saboda ruwa ya dake ta, ta lotsa, ta doro, ta doron zabo, ta lalace, an kankare ta. Daga nan zuwa Kanan da ake cewa an gama, daga nan zuwa Abuja kuwa su ma sun ce ba su gama ba. To yanzu har gwamnatin APC ta tutiyar cewa an ba da hanyar gina Birnin Gwari, Allah ya taimake su a gina musu hanya, ai haka ake so. Amma dai ba ta da good record na gina hanya a arewa, ba ta da good record na ba da taki a arewa, ba ta da good record na ba da maganin kwari a arewa, ba ta da good record a komai. Kuma ka je ka tambayi talaka mai noma ko a Giwa ko a Lere ko a wani guri inda noman ne suka sa a gaba, ka sa riƙa ba su da komai banda noma, ka ce dan Allah dan Annabi an baka taki. Ka bar ɓaɓatu na baki. Kuma mai yawa ne mai girma gwamna bai sani ba, za ka iya masa hamzari tunda gwamnati da faɗi, kila ya bayar da approval a je a raba, ba a raba ba. Yanzu ka taɓa ganin inda aka yi taro gwamna ya je ya kaddamar da raban taki, ko wani kwamishinan aikin gona ya je ya kaddamar da raban taki?
An yi a Kaduna
A makon jiya. Kaga an ba da takin?
An kaddamar dai.
An bayar?
An kaddamar.
An bayar. Sau uku na tambaye ka baka ba da ansa ba. Look, duk wani abu da APC za ta faɗa, talaka ya riga ta sani. Kuma kamar inda nake gaya maka, kaga talakan nan, musamman Zazzaga wannan namu, musamman mutanen Birnin Gwarin, musamman mutanen Kudan da Makarfi da ina ne, kar suke nefu suka yi tun ana kama su a ɗaure, tun ana kama su su bar garuruwansu su tafi duniya, su wasu su tafi Ankara, wasu su tafi Togo, akan siyasa suke siyasa, sun san komai.
Sun san komai. Kuma bari in gaya maka, Shata ya ce in dai ka riƙe gaskiyar ka kaf, ya ce sai kai yawo ko ina. Yace ƙarya ba ta zuwa ko ina. Ƙarya, in ji Shata, ba ta zuwa ko ina. So haka duk ɗan siyasar da zai kalli talaka a talabijin ko i saurare shi a rediyo ya ce mun ba da taki tan dubu kaza, shi kuma talaka manomi ne, da jiya da shekaran jiya da shi da 'ya'yansa sun hau jaki da matarsa ta ɗauki iri sun tafi, ba su da takin. Maƙocinsa ma bai da takin, duk a garinsu ba su da takin, sai sun je gurin ɗan kasuwa za su so shi da tsada, kwano kwano, kwano kwano. Amma kuma ga wani ya zo ya ce an wadata kowa da taki, kyauta ma ake bayarwa. Ka rabu da wannan magana.
Hakan zai hana cika shi alwashin gwamna Uba Sani na baiwa shugaba Tinubu kashi 95 na ƙuri'ar arewa maso yamma?
To ai ƙuri'a Uba Sani ce saboda Allah, zance na hankali. Abinda ba naka ba ka bayar da shi? Abinda ba naka ba ne ba fa. Yanzu in kana da kuɗi aljihunka, yanci Suleiman ban 10, sai ka ɗauko 10 aljihunka sai ka bani. In nace Suleiman ban 1000, sai ka ce a ban da 1000, amma wancan yaron ina da 1000. To taka ce? Za ka bani kuɗin da yake aljihunsa? Ƙuri'ar Northwest ba ta kowa ba ce, ba ta mai girma gwamna ba ce, ba ta mai girma sanata ba ce, ba ta mai girma sarki ba ce, ba ta mai girma biloniya ba ce, ba ta kowa ba ce, ta talakan arewa ce. Shi kuma talaka, Uba Sani mai girma gwamna ba shi da ikon ya ce kai talaka dole ka zaɓuwa ne. Ko ana ƙarfa ƙarfa a demokaradiyya? Ana tilastawa? Ba a tilastawa, Suleiman. Ina ma laifi ya ce za mu yi ƙoƙari, za mu yi aiki, za mu san duk yadda za mu yi gwargwadon abin da za mu iya mu tabbatar jam'iyyar APC da Tinubu sun ci zaɓe a kudu, a arewa maso yamma. Amma ice ni zan bayar da abin da ba shi da shi. To ina jin akwai wani element of arrogance da kuma disrespect to the people.
Yana nuna gamsuwa ne kamar yadda ya sha faɗi cewa al'umma arewa sun gamsu dai da salon jagorancin gwamnatin Tinubu. Al'umma arewa sun gamsu da gudunmawar da gwamnatin Tinubu ta yi. Al'ummar jihar Kaduna sun gamsu da damuwa da su da gwamnatin shugaba Tinubu ta yi na irin ayyukan alkhairan da ya ce gwamnatin shugaba Tinubu tana baiwa al'ummar jihar Kaduna ta ƙarƙashin gwamnatin APC.
To duk waɗannan abubuwan da ya faɗa, shi wa i gaya masa? Arewan ce, al'umma arewan ce aka yi taro a Kaduna a Ahmadu Bello Square ko a ina suka taru suka ce ga abin da suka yanke shahara, mai girma gwamna je kaka gaya Tinubu? A ina suka gaya masa? Wa i gaya masa? Ka gane nufi na? It's the same thing nake gaya maka. Idan ba arrogance ba, baka da control ɗin abu, baka da in an ce ai Tinubu ya yi wa mutanen arewa alheri fiye da Sardauna, fiye da Tafawa Balewa, fiye da Murtala, fiye da Shehu Shagari, fiye da Umar Yar'adua, fiye da Janar Gowon. Tinubu duk ya fi su. Duk waɗannan mutanen shekaru daga kan Tafawa Balewa da Sardauna zuwa kan Umar Yar'adua zuwa kan Muhammadu Buhari, shekara 60 ko 50 da wani abu 'yan arewa suna mulki. Duk abin da ka gani a arewa, gwamnatin 'yan arewa ce ta gina. Duk abin da ka gani a arewa. To amma yanzu a ce wani da ya mulki shekara 4 ya zo duk ya fi su. Saboda Allah, saboda Allah. Kuma me aka yi? Me Tinubu ya wa arewa da za a gani a nuna? Me wane shi gwamna Uba Sani ya yi wasu abu za a buga a ɗan jarida, a ɗan takarda pamphlet, a ringa raba yara ko a masallacin juma'a ko a coci, a ce ga ayyukan da mai girma gwamna Uba Sani ya yi. Kuma zan ba su shawara su yi wannan in sun yi aikin. Mai girma gwamna, in dai ka yi ayyuka a ƙananan hukumomin nan 23 ne ko? To ya kamata a yi pamphlet a ranar juma'a, ka sa yaran ka su ringa bi suna rabawa, suna ga ayyukan da muka yi a doka, ga ayyukan da muka yi a kaza, ga mutane su gani, yan garin su ɗauka su ce a aiku gwamna ya yi wannan. Kai za ka iya haka, amma Tinubu dai ba abin da zai nuna dai a arewa ya ce na yi muku. An ce an kai University Southern Kaduna ko za a yi, Allah ya sa a yi. Kuma dan an yi university sai an musu gori. Yanzu 'yan Southern Kaduna dan an musu university sai kuma an ringa bin su da gori, ai mun muku university, ai ba wani yi muku university. Kai ma fa wani ne ya gina university da ka shiga kai.
Kuma shi da ike yi da ya gama har ya kawo maka malamai daga Turai da Amerika da suka koya maka, ba bai taɓa yi maka gori ba. Ciyar da kai burgewa ce? Dan an yi university a Southern Kaduna an burge su kenan, in ma ba dan an raina 'yan Southern Kaduna ba. University aka yi mana, hakkinmu ne a yi mana. Da can ba a samu wanda zai yi ba, yanzu ku kuka zo kuka yi, to sai kun mana gori. Kafin mu university nawa kuka yi a ƙasar nan? Kun tuna da mu? So ba na son mai ta shiga maganganu gwamna ya ce kaza, gwamna bai ce kaza ba. Ai kamar yadda na faɗa ɗazu, ai mu je mu gani tana maganin maƙaryaci, kuma yau da gobe ke ƙaryata boka. Kuma ina tabbatar maka da cewa babu wani ɗan siyasa komai hikimarsa da basirarsa da zai zo ya yaudari talaka yanzu. Talaka ya ƙonu, ba wai da wuta ba, amma da azabar talauci da wahala da rashin abinci da rashin ruwa da rashin lantarki da rashin tsaro da rashin hanya da rashin asibiti da rashin magani da sai in lissafa maka, sai in kwan yanzu ina gaya maka babu, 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 babu da talaka yake ciki. Kuma wannan gwamnatin ce ta jawo masa. Daddawa, daddawa da mace take saya da ta girki da ita, yanzu in baka sa'a ba sai su ringa faɗa da mijinta akan daddawa ko akan tattasai da tumatir.